Ta biyu kuma shine mutumin da ya yi mafarki da kare. Da yawan mutane suna mafarki da kare. Wani zai ga kare yana binsa, wani zai ga kare yana mar haushi, wani kuma zai ga karen ya cije shi, wani kuma zai ga karen ya kama tufafinsa yana ja, karen yana ja. To idan har mutum ya gan shi ya yi mafarki da kare, in har karen yana mar haushi, to wani mutum ne wanda ya zama ba mai daraja ba sosai, wani maki ne wadda ba cikakken mutum ne wadda ya zama mai daraja babban mutum ba, a mutum ne wadda yana da ɗan naƙasu cikin muru'a, cikin mutuncinsa kenan. To mutum ya gan shi yana irin fama da shi, to in har ya kore shi, to ya yi nasara a kan shi wannan ƙaramin maki da yake bin sa ɗin, da yake mara haushi ɗin, ko yana neman ya haɗa mar wani matsala ne ko wani abu. In kuma har mutum ya ga karen ya cije shi, to makirci da shi wannan ƙaramin maki ɗin ya riga ya kama shi, ko har ya riga ya yi makircin, ko makircin ya same shi, an samu matsala, sai dai kuma ya ƙoƙarin kare kansa da addu'o'i daga wannan makircin. In kuma har ya kama tufafinsa har ya yaga, to in ya yaga tufafinsa, to ana mar nuni ne zuwa ga cewa wani mutum wanda ba mai daraja ba sosai, wani mutum kamar makaskancin mutum haka, zai zo zai ci masa mutunci. Shi ne wannan yagewar riga ɗin zai zo ya hau kansa, kuma har zai samu dama ya ci masa mutunci. In kuma bai samu dama ya yaga rigarsa ba, to zai iya hutawa daga sha'aninsa insha Allah. Idan kuma aka ce ga mutum ya gan shi, misali yana zanne sai ga kare yana nan a kwance, har ma karen ya shi har ya dafa kansa a jikin karen, to ana nuna masa cewa ya yi hulo ne da makiyinsa, ma'ana akwai wani mutuminsa da yake ganin mutuminsa ne na jikinsa, amma kuma makiyinsa ne, wadda makiyi ne amma kiyayya tasa tana da rauni sosai, bai kai a ce kamar in kura ya gani ba. In kura ya gani matsalar za ta fi haka. Wannan shi ne saboda maita da damuwar kare ba ta kai da kura ba. In kuma aka ce mutum ne ya gan shi kamar ya yaga kare, ko kuma har ya kashe kare, ko har yana cin naman kare din, to ana nuna masa cewa ya yi nasara ne akan makiyinsa, ya riga ya gama da shi insha Allah, bai da wata matsala. Dan diga to shikenan kawai kai tsaye idan an ga mafarki da kare har yana bin mutum, to ana nuna masa shi kuma wannan makiyi ne yake bin sa. To mafarki ne da kare ba alkhairi ba ne. In mutum ya yi mafarki da kare din, wajibinsa ne ya tashi wajen azkaru na neman tsari da Allah subhanahu wa ta'ala zai raba shi da maimaita sake kallon shi wannan kare din. Wallahu a'lam. Subhanakallah.